Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke fitaccen matashin nan wanda aka fi sani da Bado tare da mutanensa ɗaiɗaya har guda takwas, inda yanzu haka suke riƙe a hannunsu kuma ake ci gaba da gudanar da bincike. Rundunar 'yan sandan ƙarƙashin kwamishinan ta CP Muhammad Hussaini Gumel ta tabbatar da cafke matashi Bado ta cikin wata sanarwa da kakakin rundunar, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ya fitar a safiyar jiya Litinin 29 ga watan 4 na shekarar 2024. Wannan rundunar ta bayyana cewar ta cafke matashi Bado mai shekaru 33 bayan bayanan sirri da ta samu a kansa da kuma ƙorafe-ƙorafen al'ummar unguwarsu ta Tukuntawa da ke a jihar Kano suka yi a kan nasa, na ƙwarewa wajen dillancin ƙwaya da tabar wiwi, wanda yake yin safararsa tun daga kudancin Najeriya zuwa arewacin Najeriya tare da rarrabawa mabambantan wurare, ciki har da matan aure da aka ayyana suke yin wannan sabga daga hannunsa. Wanda hakan ta sanya rundunar 'yan sandan jihar Kano take neman sa ruwa a jallo, inda yanzu haka ya zo hannu. Kamar yadda kuke gani dai, wannan shine matashi Bado wanda asalin sunansa shine Sadam Muazu, wanda yanzu haka yake hannun rundunar tare kuma da gudanar da bincike a kansa. Ta kuma ƙara da cewar ta kama mutanensa, wato abokan tafiyarsa ɗaiɗai har guda takwas, waɗanda da su ake gudanar da wannan sabga. Cikin bayanan da rundunar ta fitar, ta bayyana cewar ta kama ƙunshi ɗaiɗai har ƙunshi 11 wanda take zargin na tabar wiwi ne, da kuma gajeren gatari wanda shi ma ta samu a gunsu, haɗi da kuɗaɗen da suka tasar ma sama da ₦100,000, tare da baburan hawa ɗaiɗai har guda biyar kamar yadda kuke gani, wanda duka rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kamawa a hannunsu. Rundunar ta kuma tabbatar da cewar za ta ci gaba da faɗaɗa bincike kan wannan al'amari, wanda kuma da zarar ta kammala za ta gurfanar da su a gaban kotu domin dai ɗaukan mataki na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.